Albishirinku masu kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jira, wato fim ɗin da ake kira da suna Sarki Goma Zamani Goma, zai fito muku a wannan cikin manhajan nan taku mai farin jini wacce ta ɗaukaka a duniya, wato Netflix, wanda za a sake shi a ranar Septemba 15 ga wata. Laikam kar da ka bari a baka labari, domin dai wannan fim ɗin kun daɗe kuna jimirin sauraron sa. Kar ku manta sunan Sarki Goma Zamani Goma. Fim ne da yake ƙunshe da manyan jarumai irin su The King of Kannywood Ali Nuhu, irin su Maryam Yahaya, irin su Umar N. Sharif. Lallai kam fim ɗin nan sai wanda ya gani. Da a baka labari, haƙiƙa gwara kai a ce ka bayar. Kar da ku manta, Sarki Goma Zamani Goma. Kasancewar mutanenmu da dama yawanci ba su fiye amfani da manhajan nan mai suna Netflix ba, haƙiƙa ya kamata kowa ya hanzarta shiga Play Store. A wayarka za ka danna cikin Play Store ɗinka, ka shiga, sai ka rubuta Netflix. Kai tsaye za ka ga manhajar wanda za ka ɗauka ka yi rijista da su, wanda zai baka dama kake kallon fina-finai tamkar akwatin talabijin ka ajiye a gidanka. Duk wani sabon fim da ya fito, kafin a sake shi a duniya, ana fara sa shi a manhajar nan ta Netflix domin a fara haska shi, kafin daga bisani a fara haska shi a sinima, kafin nan ya shiga kasuwa har ya faɗo hannunku ko kuma akwatin wayarku. Netflix, idan ba ku manta ba, da ko fina-finan Hausa ba sa iya sawa, duba da cewa fina-finan Hausa ba sa cika irin ƙa'idoji da kwalitin da za su iya sa shi a cikin wannan manhaja. To amma cikin ikon Allah, 'yan fim ɗin Hausan su ma sun yi abin da ake kira upgrading, wato wajen yin aiki tuƙuru wajen ganin sun kamo ƙa'idoji na yadda wannan Netflix ɗin zai ringa saka fina-finansu, domin dai duniya ce take kalla. Kuma iya cikin wannan manhaja, idan mutum ya samu dama fim ɗinsa ya shiga, kai tsaye yakan mai da kuɗin fim ɗinsa ya ci riba har da arbau, wanda daga bisani duk abin da zai zo ya daga baya sai dai zama ribar ƙafa. Akwai fina-finai da yawa waɗanda aka yi yunƙurin su shiga tun a baya, amma fa abin ya ci tura. Netflix ba iya nan suka tsaya ba. Ku biyo mu don ƙara muku bayani akan ita wannan manhaja ta Netflix game da harkar fina-finai. Manhajar Netflix, wato dai za ku ga mafi akasari sukan iya saka miliyoyin kuɗi idan labari ya ginu ko kuma labari ya yi musu, wanda sukan ɗauki nauyin fim kai tsaye. Wato idan aka samar da wani labari waɗanda suke ganin zai ba da abin da ake buƙata, kuma zai ja hankalin duniya, kuma ya ba da wata fa'ida ta ilimi da wayarwa da faɗakarwa ga al'umma, to fa babu ɓata lokaci, Netflix tana iya saka koda miliyan nawa fim ɗin zai lashe a fim ɗin akan ƙa'ida da kuma rubutu, wanda daga bisani idan fim ɗin ya fita an samu abin da aka samu, sai a biya kuɗin da Netflix ta kashe. Daga bisani abin da ya rage sai kuma mai fim ɗin ya ɗauka. Hakika dai su duniya ce ta fim, ko kuma ce wata manhaja ce da suka zo da wani tsari, wato wanda kai tsaye za ka iya ɗauko wato manhajar su ka kuma yi rijista da su kai tsaye. Yin rijista da su shine zai baka dama na ganin sababbin fina-finai waɗanda suka fito a matakin duniya, ba wai iya fina-finan Hausa ba, ba kuma iya fina-finan Najeriyan fim ba, har da fina-finan Amurka da fina-finan Indiya da China, kai duk wani fim da ka san ana yin sa a duniya, daga fina-finai na ɓangaren Koriya, fina-finai na ɓangaren duk yadda kake tunani, kamar irin su adventures da shauransu. Netflix ba a barta a baya ba. Da zaran ka shiga, rijista ake yi ko kuma a ce subscription ake biya bayan ka registration. Duk wata za a ringa biyan abin da bai gaza sama da 'yan 1,000 da ɗan wani abu, wanda za ka ringa biya, wanda shine zai baka daman accessing, wato zai baka damar da za ka ringa Buɗe duk wani fina-finai da aka saki sabo kafin ma ya shiga kasuwa, kai ne zaka fara tozali da shi. Kar ku manta, Sarki Goma Zamani Goma, 15 ga watan Satumba da muke ciki za a